Tsarin da muka yi, za a fara maganganu kuma za a yi abubuwa kala-kala, amma 2027 da yardar Ubangiji, daraja Annabi a gurin Allah, Sanata Barau Jibrin Maliya shi zai zama gwamna a jihar Kano. Alfarma Annabi a gurin Allah, 2027 mai girma Sanata Barau i wannan ya zama gwamna a jihar Kano da ikon Allah. Kuma 'yan Kano ta Tsakiya, mu tashi mu ci gaba da istighfari, muna addu'a Allah ya kori Rufa'i Sani Hanga a sanatan Kano ta Tsakiya, ya kawo mana Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a matsayin sanata.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, da farko za mu gode Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala, kuma za mu yi kira ga duk 'yan siyasanmu na ƙasa da na jihar Kano akan siyasar da ake yi a gyara ta. Kuma gyaran da ake yi ba illa kamar mu Kano ta Tsakiya mun shiga cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya je, banda ibtila'i na bala'i kala-kala da yake faruwa a Kano ta Tsakiya, babu abin da yake faruwa.
Amma Rinji, kada a ce adawar siyasa, duba da mun ga abubuwa fa da shi wannan bawan Allah ya kawo na tallafi, har ofishi sukutun da guda ya buɗe domin ganin cewar an saurari al'umma da kokensu.
Ofis ɗin kango ne, kuma sannan ofis ɗin abin da ake raba maganin gargajiya. Amma nan Sanata Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, tsohon ɗan takarar sanata na Kano ta Tsakiya, ya shirya program da ake ringa yi wanda kacici yanzu irin suka cici kacicin AA Zaura da ake yi, ana yin sa ne a gidajen rediyo. Kuma ba wai AA Zaura bane ko Ɗahir Ahmad Mai Huddadi, ba su bane suke samun kuɗin, ba su suke wannan ba. Talaka ne ɗan uwana wanda ya fi ni, shi zai kirawo a waya, a ɗauki waya. Kuma idan ya ɗauka, saboda adalci na wanda suke shirya program ɗin, inda ka kira waya, wallahi ba za ka taɓa sauka ba ka ci ba, sai dai idan ko Allah ne baka da rabo. Amma da wuya ka ga mutum an yi program ɗin nan mutum 20 sun kirawo, a ce ma mutum 18 ba su ci ba. Wannan adalci ne na Sanata Abdulkarim AA Zaura. To, a irin wannan adalcin nashi da kuma abubuwa dama da ake yi, wannan ina gani yana daga cikin abubuwa na adalci, kuma yana daga cikin abubuwan da ya dace a shari'a addinin Musulunci. A ce ni idan ni ne Sanata Rufa'i Sani Hanga, tunda na san ba zan iya yin abin da Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yake ba, sai in bar shi yayi. Idan kuma yanzu kana gani ka ce a daina kacici kacicin AA Zaura, to shin Kano ta Tsakiya muna kira ga Rufa'i Sani Hanga, ka zo ka ringa yi. Idan kana yi kana bayarwa, shikenan.
To amma shi mun ga shi ma ai ya fito duk irin waɗannan tsare-tsare na tallafawa a gani a ƙasa, gashi nan ana cewa yanayi a wannan yanki.
Wannan yanki da muka shiga cikin kullum halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ai ba mu da sanata a Kano ta Tsakiya. Sanatan da cikin kwana 2 nan za ka gan shi hannunsa haka wai ba shi lafiya. Mu mahaukata ne 'yan Kano ta Tsakiya? Duk abin da ake samuwa ina ake kai su?
Wannan lalura ce ai za ta iya haɗawa kan kowa.
Lalura tana kan kowa, amma idan ba za ka iya ba sai ka ajiye. Idan kuma ba za ka ajiye ba, sai ka bari wanda za su iya su yi. Yan Sanata Abdulkarim AA Zaura, a abin da ya shirya yake yi a jihar Kano da Kano ta Tsakiya, na rantse da Allah, Rufa'i Sani Hanga tun da ya zama sanata bai kashe kuɗin da AA Zaura ya kashe ba iya zaman sanata. Daga shekara ɗaya da yake kan sanata zuwa yau, abin da AA Zaura ya yi baya yi.
Amma suna ganin cewar wancan tsari da shi AA Zaura ya fito da shi kamar kafar ungulu yake yi wa mulkin shi, wato Rufa'i Sani Hanga, domin aka gazawarsa.
To ai Sanata Rufa'i Sani Hanga ya gaza gaba ɗaya ma, gaba ɗaya complete ya gaza, ba ɗan siyasa bane. Wallahi tun da muka je inda zaka san Rufa'i Sani Hanga ba ɗan siyasa bane, inda zaka san Rufa'i Sani Hanga ba al'umma yake wakilta ba, ga iya wannan abun da ya nuna baƙin ciki ga talaka, ya gwammace abin da ya nuna ma zaka tabbatar Rufa'i Sani Hanga baƙin ciki yake talaka. Kalma biyu ce, ya ɗauko likafani da tukwane ya bada, amma ga abin da ake tallafa wa mutane na abinci, ka je ka kai shari'a.
Wa ita tafiyar nan ana ganin fa yanzu aka fara, shekara guda kenan. Akwai sauran shekaru 3 a nan gaba.
Shekara guda kullum yana rashin lafiya. Wannan lalura ce ta Ubangiji da ya ɗaura mai, kullum cikin rashin lafiya. Sannan sai ka tafi babu abin da ya iya kawo mana na tallafi sai likafani da tukunya. To sai mu ce me muke buƙata?
Ga Abdul muku da lahira kenan.
Mu lahira, mu mutuwa muka toyi. Mu an gaya masa shikenan rayuwa ko ya kamar da kowa. Idan ka ga mutum nan ƙofar gidan rediyon nan, Idan ka zo, idan ana wannan kacici kacicin AA Zaura, idan kana ganin mutane suna tafiya da buhu buhun shinkafa, wasu katan katan ɗin taliya, wasu mai, wasu atimfa, wani ya karɓi 10,000, wani ya karɓi 20,000, wannan ba abun farin ciki bane ga mu 'yan siyasa, ga mu al'ummar jihar Kano? Batun da muke yi, an cutar da 'yan Kano ta Tsakiya. Mu yanzu idan da mu ya kamata mu 'yan Kano ta Tsakiya mu kai Rufa'i Sani Hanga ƙara, saboda mu ba mu da ba shi da amfani a gurin mu.
Ina saƙon Rinji na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, mu ci gaba da addu'a ga jihar Kano. Kuma saƙonmu na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, Sanata Barau Jibrin Maliya, mun gana da shi ranar Lahadi, kuma mun yi tsawon awa guda muna maganganu na siyasa, kuma mun shiga cikin majalisa. Na rantse da Allah, da muka shiga ce mana ake dan aljannar sanata. Duk cikin sanatoci, kai Rufa'i Sani Hangan nan ce mana suke su ba ma san shi ba, ma san waye Rufa'i Sani Hanga ba. Shi yasa mu al'ummar Kano, ina tabbatar muku kuma ina sake maimaita muku, tsarin da muka yi, za a fara maganganu kuma za a yi abubuwa kala-kala, amma 2027, da yardar Ubangiji, daraja Annabi a gurin Allah, Sanata Barau Jibrin Maliya shi zai zama gwamna a jihar Kano. Alfarma Annabi a gurin Allah, 2027 mai girma Sanata Barau i wannan ya zama gwamna a jihar Kano da ikon Allah. Kuma 'yan Kano ta Tsakiya, mu tashi mu ci gaba da istighfari, muna addu'a Allah ya kori Rufa'i Sani Hanga a sanatan Kano ta Tsakiya, ya kawo mana Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a matsayin sanata.